A yau Juma'a, 12 ga watan Janairun shekarar 2024, Kotun Ƙoli ta Najeriya ta yanke hukunci akan sakamakon zaɓen gwamnonin jihohi takwas a Najeriya. Jihohi sun haɗa da Kano, Zamfara, Lagos, Ebonyi, Abia, Plateau, Cross River da kuma jihar Bauchi. Shari'o'in da suka gudana waɗannan jihohi, kotun da ke sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke hukuncin da wasu ɓangarorin ba su amince da shi ba. A sakamakon haka suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Kotun ƙoli dai ita ce mataki na uku kuma na ƙarshe a ɓangaren ɗaukaka ƙara kan takaddamar zaɓe. Jihar Plateau da jihar Kano, lamarinsu shi ya fi ɗaukar hankalin jama'a fiye da sauran jihohin, musamman ma jihar Kano. Labarin wannan jakwakiya ta jihar Kano ba a iya nahiyar Afirka ba, har nahiyoyin ƙetare labarin ya tsallaka. To, halin da ake ciki dai, kotun ƙoli ta soke hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke na tsige Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, inda kotun ta tabbatar da shi a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Kano bisa ƙa'ida, da kuma yi fancakali da waɗancan hukunce-hukunce.